Wannan wuri mai albarka inda zan yi magana akan abinci irin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore mana kuma ya halatta mana, domin me? Domin hikimar mu samu lafiya a jikinmu da kuma ruhinmu. Malaman usul sun yi bayani cewar dukkanin wani abu asali halal ne, sai dai abin da shari'a ta togance. Idan muna magana akan abinci, kowa da Allah ya halitta ba zai rayu ba sai da abinci da abin sha. Kasancewar addinin Musulunci addini ne wanda ya kula da komai na rayuwa. A ɓangaren abinci, Allah ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma ta bakin annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewar abinciccikan da ya hore mana a bayan ƙasa mu ci su daɗaɗa kuma mu gode masa. Allah ya faɗa a cikin Suratul Baƙara, Sura ta 2, aya ta 168. Allah yana faɗa cewar: Ya ayyuhal nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Ya ku mutane, ku ci abin da yake bayan ƙasa mai daɗi kuma na halal. Abinciccika kamar hatsi, shinkafa, gero, maiwa, acca da sauran abubuwan da muke nomawa halal ne, sai dai idan an sarrafa su ta wata siga wanda za su saka launinsu da ɗanɗanansu ya cutar ga ƙwaƙwale da kuma rayuwarmu baki ɗaya. Sabida haka wayannan abinciccika da na lissafa, idan aka bi da su ta hanya wacce take sananniya, babu laifi a sarrafa su a yi amfani da su. Allah ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida, Sura ta 5, aya ta 1: Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku cika alƙawuran da kuka ɗauka. Uhillat lakum bahimatul an'am. An halalta muku dabbobin ni'ima, su ne guda huɗu: akwai raƙumi, akwai tumaki, akwai awaki, akwai shanu. Allah ya hore mana waɗannan dabbobi na ni'ima domin mu ci kuma mu gode masa, mu bauta masa. Irin wannan saƙon ya maimaitu a cikin Suratul Nahali, Sura ta 16, aya ta 5. Allah dai ya halatta mana mu ci naman dabbobin ni'ima, su ne waɗannan dabbobi da muke da su kamar tumaki da awaki da raƙuma da shanu. A cikin waɗanda ba musulmi ba, misali 'yan addinin Hindu, suna ganin cewar musulmi ba su da tausayi, suna ganin ba daidai ba ne a kashe dabba domin abinci. Suna ganin cewar dabbobi suna da rai kamar yadda kowa yake da shi, kashe su domin abinci rashin imani ne a wurinsu kuma rashin tausayi ne. Abin tabbaya a nan shine su wa'annan dabbobi ko kuma abin da suke karkata a kai, wato tsirrai ko kuma ganyayyaki, wanda shi ne abin da suke so su ɗora mutane a kai, suna ganin kamar wa'annan tsirrai su cinsu shi ya fiye wa mutane, saboda su wayannan dabbobi suna da rai. To abin tambaya shine, wai menene halalcin cin wayannan namomi? Tunda Allah ya halalta mana a cikin Alƙur'ani mai girma, to ai za mu iya ci.
Kuma akwai waɗanda aka togance waɗanda ba za mu taɓa su ba, wato ba za mu ci su ba. Amsa ga wannan magana tasu ita ce, su waɗannan dabbobi da suke cin tsirrai, wato dabbobin gida kamar raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Su waɗannan dabbobi Allah ya halicce su, haƙwaransu ba su da fiƙa, ba su da haƙori mai kaifin da zai ci nama. To a halittarsu ma haka take a cikinsu, ba su da sinadarin da zai narka nama, saboda haka ma ba za su taɓa nama ba. Amma dabbobin daji kamar su damisa, su kura, su zaki da sauran dabbobi da suke farauta da fiƙa, waɗannan dabbobi su nama ne abincinsu, haka Allah ya halicce su. Mu kuma mutane, Allah ya halicce mu da haƙwara nau'in waɗanda suke fiƙa ne masu kaifi, waɗanda za su ci nama, da kuma haƙoran da za su ci ganyayyaki. Saboda haka mu Allah ya halicce mu kuma ya hore mana waɗannan dabbobi na ni'ima domin mu ci. Inda Allah bai so mu ci dabbobi ba ko nama, da ba zai halicce mu da fiƙa ba. Amma da ike wayannan dabbobi na ni'ima halal ne a gare mu, sai Allah ya mana fiƙa kuma ya mana haƙwaran da za su ci wato ainihin ganyayyaki. Wannan ita ce amsa ga mutanen da suke ganin ba za a ci nama ba sai ganyayyaki. Sannan a cikin littafai irin na addinansu an samu cewar manyan malamansu da kuma waliyansu sun kasance suna cin nama, su ma ba a kan ganyayyaki suka rayu ba, suna cin nama. Hasali ma a cikin littafan nasu an faɗi cewar a cikin Manusmriti, wani littafi ne na dokoki na addinin Hindu, Sura ta 5 aya ta 30, aka ce wanda ya ci nama bai yi laifi ba, ko da ya ci a kowace rana ne, saboda Allah ya halatta wasu domin a ci, wasu kuma domin su ci. Ma'ana dai wannan littafi yana nuna cewar cin wa'annan nau'i na dabbobi ba laifi ba ne ko da a wannan addini nasu. Irin saƙon ya maimaitu a cikin Manusmriti Sura ta 5 aya ta 31 da kuma Sura ta 5 aya ta 39 zuwa 40. Saboda haka mu musulmi Allah ya hore mana wa'annan dabbobi domin mu ci, kuma akwai hikima a cikin halatta wannan dabbobi, suna ƙara mana lafiya, kuma hanyar da muke bi wajen yanka su, Allah ya umarce mu mu ambaci sunansa kafin mu halatta naman wa'annan dabbobi. Idan za mu yanka wa'annan dabbobi na ni'ima, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarce mu mu amfani da abin da yake ba zai wahalar da wannan dabba da za mu yanka ba, wato mi amfani da abin da za mu yanka da sauri. Ambatan sunan Allah kuma yana sa ita dabbar ta samu nutsuwa, saboda Allah shi ya halicce ta kuma shi ya kimsa mata wata nutsuwa a lokacin da aka ambaci sunansa, ko da a lokacin yanka ne. Sannan ilimin kimiyya na likitanci ya nuna mana a lokacin da musulmi yake yanka dabbarsa, yana yanka bututun abinci da bututun iska tare da wasu jijiyoyi da suke kai jini cikin jiki. A lokacin da aka yanka dabbar, ba a yanka jijiyar baya ko kuma ƙashin baya, saboda jini ya samu damar fita gaba ɗaya. Zuciya na bugawa, shi kuma jini yana samu yana fita gaba ɗaya daga cikin dabba.
Kasancewar saifa ko ta mutum ko ta dabba, Allah ya sa wani sinadari a cikinta wacce take sa shi a cikin jini. Duk wani abu mai rai, saifa tana sa wannan sinadari a cikin jininsa domin ya dinga yaƙar miyagun ƙwayoyi, yana kashe su. Amma lokacin da aka yanka dabba aka ambaci sunan Allah, jinin da yake fita, duk inda jinin ya fita, wannan ruwa da yake fita daga saifa yana bi yana wanke duk wata ƙwayar cuta. Saboda haka an yanka dabba, jinin zai fita gaba ɗaya, tunda ba a kuma yanka jijiyar baya ba ko kuma ƙashin baya. Kuma jijiyoyin da suke kai zafi ƙwaƙwalwa an riga an yanka su. Duk shure-shuren da dabba take yi, tana yi ne domin jinin ya fita, amma ba don zafin yankan ba. Saboda haka wannan ɗaya ce daga cikin hikimomi da addinin Musulunci ya tanadar mana. Ba mutum ba, dabba ma Allah ya bata wato sauƙi wajen sallamawa, domin Allah ya halicce ta ne domin mutane su yi amfani da ita. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ambaci abubuwa guda uku, abinci kala uku wanda ba za mu ci ba. Allah ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida, Sura ta 5, aya ta 3: Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Abin da aka haramta muku shine mushe da jini da kuma abin da aka halatta ba da sunan Allah ba. Abu na farko shine mushe, kuma wannan hani ya zo a guri-guri har guda huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Bayan Suratul Ma'ida, Sura ta 5, aya ta 3, a cikin Suratul Baƙara, Sura ta 2, aya ta 173, da cikin Suratul An'ami, Sura ta 6, aya ta 145, da kuma Suratul Nahali, Sura ta 16, aya ta 115. Allah ya ce ya haramta mushe, jini da kuma naman alade ko alhanzir. Haramci na farko shine matacce ko kuma mushe. Kimiyyar zamani da likitanci ya nuna mana cewar idan dabba ta rasu saboda tsufa ko saboda wata cuta, namansa ƙazanta ne a gare mu, ba shi da tsafta, kuma akwai yiwuwar samun wasu cututtuka ta jikin wannan naman. Sabida na ɗaya dai, ita sefa, kamar yadda na yi bayani, wannan ruwa yana fita a jikinta ne yana wanke naman da aka yanka a lokacin da ake yanka shi. Amma idan dabba ta mutu ne, ko tsufa ya sa ta mutu, ko kuma wani abu dai, ba yanka ta aka yi ba, wannan cututtuka suna cikinta, saboda wannan saifa bata ba da ruwan ya wanke komai ba, jini bai fita ba. Saboda haka wannan nama mai jini a ciki, ko da an dafa shi, wannan ƙwayoyin cutan suna ciki, mutum idan ya ci zai kamu da wasu manyan cututtuka. Wannan shine hikimar da Allah ya hana, ya haramta cin mushe. Sannan a cikin littafan da suka gabace mu, misali littafin Bible, Allah ya haramta cin mushe. A cikin littafin Firistiyawa ko Leviticus, Sura ta 17, aya ta 15, an ce kada ku ci mushe. An faɗa wa wato Kirista da Yahudu kada su ci mushe.
Kamar yadda hanin ya zo a Alƙur'ani mai girma. Sannan irinsa ya maimaitu a cikin littafin Maimaitawar Shari'a, shine Deuteronomy, Sura ta 14 aya ta 21. Aka faɗa musu cewar kada su ci mushe. Wannan shine umarnin da Allah ya yi wa al'ummar da ta gabace mu, kuma a wannan al'umma ma Allah ya mana umarni ba za mu ci mushe ba. Abu na biyu a cikin jerin abubuwan da Allah ya haramta shine jini. Shi kuma jini, a duk inda jini yake ana samun hayayyafar ƙwayoyin cuta da yawa. Ana samun ƙwayoyin cuta a cikin jini. To amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a cikin hadisi, an halatta mana matattu guda biyu da kuma jini guda biyu. Wannan matattu guda biyu shine da kifi da kuma fara. Jinanan kuma su ne da saifa da kuma hanta. Wa'annan halal ne a ci. Kifi ko kuma halitta cikin ruwa, halaccinsa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida, Sura ta 5 aya ta 96, da kuma Suratul Nahali, Sura ta 16 aya ta 14. Sabida haka kifi halal ne a gare mu. Shi kifi ba shi da saifa, ba shi da saifa, ballantana ruwan da zai dinga wanke jininsa yana ƙone ƙwayoyin cuta. Allah ya halicce abin da yake ƙone ƙwayoyin cutan jikin kifi a ƙwaƙwalwar kifin, kuma namansa. Sabida haka babu wani alamu na jini a cikin namansa, ko da an yanka ba za a ga inda wani jini ya kwanta ko ya dankare ba a jikin kifi. Saboda haka Allah shi ya san hikimar da ya halatta wa'annan namomi a gare mu. Dalili, babban dalili, a lafiyance ba su da wata illa. Shi jini, kamar yadda na faɗa, malaman kimiyya da likitoci sun yi bayani, magudana ce da cututtuka suke yaɗuwa da yawa. Sabida haka cin jinin zai iya kawo cututtuka daban-daban a jikin ɗan adam. Kamar yadda hanin mushe ya zo a cikin littafin Bible, ya zo haramcin jini a cikin littafin Bible. A cikin littafin Farawa Sura ta 9 aya ta 4, da cikin littafin Firistoci Sura ta 17 aya ta 14, da cikin littafin Maimaitawar Shari'a Sura ta 12 aya ta 16, da kuma cikin littafin Isma'ila na ɗaya Sura ta 14 aya ta 33, an haramta cin jini, saboda Allah shi ne masani akan irin cututtukan da jini yake haifarwa, shi yasa Allah ya haramta shi. Abu na uku shine naman alade ko naman alhanzir. Allah ya haramta cin naman alhanzir. Mu musulmi, ko mun san hikimar ko ba mu sani ba, mu dai mun bi kuma mun ji, mun yadda da umarnin Allah. A yanzu da kimiyya ta zo, mun gane cewar alhanzir akwai cututtuka manya-manya da ake samu a jikinsa. Mutanen da ba musulmi ba ko mutanen da ba ma su yadda da Allah ba, za su fi yadda da hujjojin da za a ba su a hankalce, tunda ba su yadda da ayoyin Ƙur'ani ba, za su yadda da ayoyi ko kuma hujjoji a hankalce da kuma a kimiyyance. A kimiyyance, alhanzir idan aka ci namansa, Akwai wata tsutsar ciki da take zama a cikin mai cin naman alhanzir. Suna da yawa abubuwan da yake haddasawa a cikin tsutsotsin cikin. Akwai hookworm, akwai tapeworm. Mafi muni a cikinsu ita ce tapeworm, ita ce Taenia solium. Ita wannan tsutsa tana da tsaho, sannan idan ƙwanta ya shiga cikin jini yana tunkara kai tsaye duk wata maƙarfafa ta ɗan adam. Wannan ƙwai na wannan tsutsa mai tsaho idan ya shiga cikin zuciya yana haddasa heart attack, wato ciwon zuciya. Idan ya shiga cikin ƙwaƙwalwa yana haddasa mantuwa. Idan ya shiga cikin ido yana haddasa makanta. Idan ya shiga cikin hanta yana lalata hanta gaba ɗaya. Wannan kaɗan ne daga cikin cututtukan da alade yake haifarwa. Alade ya kasance wanda ya fi kowanne ƙazanta a cikin dabbobi. Yana zama a guri mai ƙazanta da kwatami, kuma yana abubuwan da babu wato tsafta a cikinsu. Haramcin cin alade kamar yadda ya zo a littafin Alƙur'ani mai girma ya zo a littafan da suka gabace mu, domin kuwa a cikin littafin Bible akwai ayoyi da suka yi magana akan haramcin cin naman alade. A cikin littafin Firistoci Sura ta 11 aya ta 7 zuwa ta 8 ta ce kada a ci alade, kasancewar duk da yana da rababban kofato amma baya yin tuƙa, namansa haram ne a gare ku, kuma ko da gawarsa ma kada ku taɓa. Haka littafin Bible ya ce. Irin haka kuma ya maimaitu a littafin Maimaitawar Shari'a Sura ta 14 aya ta 8 da kuma littafin Isaiah Sura ta 65 aya ta 4. Wato naman alade a littafan da suka gabace mu ma ba a cinsa. Sabida haka duk mabiyin addini na Kiristanci ko Yahudanci bai halatta ba daga littafinsa wannan umarni yake ya ci naman alade. Bayan wayannan abubuwa guda uku da Allah ya haramta, Allah ya sa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni da kada mu ci dabbobin da suke farauta da fiƙarsu, da wanda suke yi da faratansu, da wasu daga cikin tsuntsaye da suke yi da bakinsu. Abu guda da nake so in bayani a kansa shine kayan maye, dangin giya, wanda abu ne wanda a wannan zamanin ya zama kamar ruwan dare. Giya tana da sunaye da yawa a wannan zamanin. Ana amfani da giya ta hanyoyi daban-daban. Idan na ce giya, ba sai na fito na ce kayan maye irin wanda suke sa mutum hankalinsa ya tafi ba. Ba wai giya ta kwalba kawai ko ta ƙoƙo burkutu ita ce giya ba. Duk abin da yake jirkita hankalin ɗan adam, wannan ma giya ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin Sunan Ibn Majah cewar giya ita ce uwar dukkan laifuka. Giya ita ce uwar dukkan laifuka, saboda yayin da mutum ya sha giya, hankalinsa zai tafi, Zai yi abubuwan da ba a ɗabi'a ta ɗan adam mai kyau ba. Zai yi abubuwan da idan bai sha wannan kayan maye ba, ba zai yi ba. Misali, mutum ba zai je ya faɗa wa iyayensa ko wasu na gaba da shi wata magana ba wacce ba ta da daɗi, ma'ana magana ta raini, magana kamar zagi, kamar wasu maganganu da idan yana da lafiyarsa bai sha wani abin maye ba, ba zai faɗa ba, zai wato risina musu. A cikin ƙwaƙwalwar ɗan adam akwai wani ɓangare da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa idan mutum zai yi wani abu wanda ba daidai ba, wannan ɓangaren yana sawa mutum ba zai yi wannan abun ba. Wannan abun shi yake sawa idan mutum zai biya buƙatarsa ko zai yi bayan gida, ba zai yi a cikin mutane ba, sai ya samu wani keɓantaccen wuri ya je ya biya buƙatarsa. A yayin da mutum ya sha giya ko wani kayan maye, ita kanta wannan ɓangare wanda Allah ya sa take ganar da mutum daidai da ba daidai ba, ita kanta ta samu gurɓata. To shi ne zai sa za a ga mutum yana fitsari a cikin kayansa, yana surutai da ba na hankali ba, kuma yana tafiya ba daidai ba mafi yawan lokaci. Wannan ɗaya kenan daga cikin illolin giya. A cikin likitanci da ya zo a zamanance, mun samu cewar giya tana haddasa munanan abubuwa, tana haddasa haɗura a kan tituna, tana haddasa rabuwar aure, tana haddasa fyaɗe da ta'addanci da laifuka manya-manya. Giya, likitoci suna ganin ba wai sabo ne yake sawa a ci gaba da shanta ba ko kuma a kasa daina shanta. Suna ganin ai giya cuta ce, haka suke gani, giya ma ai cuta ce, mashayi ai ya zama cuta abun nasa, abun ba sabo ba ne, ba wai don ya saba ba ne, a'a, cuta ce wannan yake da ita. To in dai giya cuta ce, ita ce kaɗai cutar da ake sayarwa a cikin kwalba. In dai giya cuta ce, ita ce kaɗai cutar da ake tallata ta a jaridu, a majallu, a gidan rediyo da gidan talabijin. Idan dai giya cuta ce, ita ce cutar da ake mata license ake siyar da ita a fili. Idan dai giya cuta ce, ita ce cutar da take samawa gwamnati kuɗin shiga. Idan giya cuta ce, ita ce cutar da wata ƙwayar cuta ba ta haddasa ta. Alƙur'ani mai girma yana faɗa mana a cikin Suratul Ma'ida, Sura ta 5, aya ta 90, giya ba cuta ba ce, giya aikin shaiɗan ce. Allah yana cewa, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, innamal khamru wal maisiru, haƙiƙa giya da caca, wal ansabu wal azlamu, da wato jefa kibiya domin sa'a, rijisun min amil shaitan, ƙazanta ce daga cikin aikin shaiɗan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku kauce wa wannan ƙazantar ko kwa rabauta. Akwai cututtuka da yawa da giya take haifarwa. Misali, akwai kansar ƙwaƙwalwa Akwai kansar maƙogaro, akwai kansa ta wuya, wato daji na wuya, akwai daji na hanta, akwai ciwon saifa. Duk giya ce take haddasa waɗannan cututtuka. Akwai cutuka daban-daban da giya ita ce take haddasa su. Likitoci sun bayyana cewar ita giya ita take haddasa mutuwar miliyoyin mutane a shekara. Miliyoyin mutane da suke mutuwa a shekara, aka lissafa za a ga sanadin da suka mutu mafi yawa kayan maye shi suke sa a mutu. Wani zai sha kayan maye domin ya kisa, wani zai sha kayan maye ya je ya kashe kansa, wani zai sha kayan maye a kashe shi. A wannan lokaci zai mana kyau mu faɗakar da mutanen da muka sani da 'yan uwanmu da abokanmu, mu guji wannan mummunan abu wanda Allah ya hana, kuma muka samu abubuwa da yawa marasa kyau da suke faruwa sanadiyar wannan abu. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da zan yi bayani a kai akan wasu daga cikin abinciccika da Allah ya halalta mana da kuma waɗanda Allah ya haramta mana. Halaccin sabida mu guje su, in mun guje su lafiyanmu za ta yi ƙarko, za mu zauna lafiya. Idan kuma mun kusance su, to tun daga duniya dai ga irin cututtuka da waɗannan nau'ikan abinci suke haifarwa. A duniya babu jin daɗi cin irin waɗannan abinciccuka, musamman shi kayan maye, babu daɗi a ciki. In ka sha, wasu suna shan kayan maye ne su ce saboda su mance da baƙin ciki, wasu kuma suna sha ne don su samu wani hutu suke ganin sun samu a rayuwarsu, sun manta da komai, za su wala. To na ɗan wani lokaci ne. A yayin da mutum ya dawo hankalinsa, a lokacin ne kuma zai ji ba zai samu nutsuwa ba, sai ya kuma samun wannan abun ya yi amfani da shi. A nan zan dakata sabida lokaci. Zan ƙare maganar da aya cikin Suratul Baƙara, Sura ta 2, aya ta 208, inda Allah yake cewa: ya ayyuhal lazina amanu udkhulu fis silmi kafa. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku shiga cikin addinin Musulunci gaba ɗaya. Kar ya zama mun bar wani abu da Allah ya umarce mu, ko ya zama mun yi wani abu da Allah ya hane mu. Musallama wa Allah baki ɗaya. Wa akhir da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
A matsayin abin sha da kuma abubuwan da bai kamata mu ci ba ko mu sha da kuma hujjoji. Malam, Allah ta'ala ya saka mai alkhairi, kuma Allah ta'ala ya mu ikon yin amfani da wannan abubuwa da muka jirga bakin malam. Kasancewar akwai raguwar lokaci kafin lokacin sallar isha'i, idan akwai tambayoyi to a yi tambayoyi ko a rubuce ko kuma a baki, malam kuma zai ba da amsa. Allah ba da wannan.
Da ake yadawa na cewar akwai wani ɓangare ko mai ko wani abu daga jikin alhanzir da ake sarrafa wani lemo ko wani abinci ko ma menene. Idan ya tabbata cewar da gaske akwai wannan ɓangare na wannan abu da Allah ya haramta, to musulmi ya kamata ya nisance shi. Amma wasu lokutan wasu sukan yi amfani da wata dama su shirya wani abu Su nuna cewar akwai illa ga wani abu da ake sana'antawa kamar irin su lemo ɗin da wasu abinciccika. To abin ya nauyin yana kanmu baki ɗaya, musamman mutanen da suke da ido a kan ɓangare na kimiyya da likitanci, su duba su auna wannan abinci ko abin sha, su gano cewar tabbas akwai wannan sinadari na ɓangare daga cikin abin da Allah ya haramta. Idan wannan ya fito fili, to musulmi ya zama dole ya nisanci wannan abu idan yana so ya sadu da rahamar Ubangiji. Amma idan bai fito fili akwai wannan ba, to ina ganin wannan abu ne wanda wasu mutane suke yi kuma don su kawo ko ƙasa ko su kawo ƙarancin kasuwancin wasu mutane. Amma in abu ya fito fili, nauyin yana kan mutanen da suke cikin wannan wato aiki, za su iya aunawa, za su iya abubuwa. Wannan jihadi ne su yi don su fitar da al'umma daga cikin wata shubaha, tunda yanzu mu ba mu tabbatar akwai ba, amma su in sun yi, su suke da ido a kai, sai su fito da abin don su bayyana. Alwallahu alam.
Yana da kyau ɓangaren iyaye da hukuma da al'umma su ɗauki matakan da ya kamata domin ragewa, tunda abin ya riga ya faɗaɗa. Kusan duk inda ka shiga yanzu za ga akwai wannan illar. Za ga kuma abin takaici ma, za ga cewa za a wayi gari ko ana walima irin na gwamnati, saboda akwai arna da sauransu haka, sai a sarko wa'annan abubuwan, kuma sai ga ko musulmai ɗin su ne a gaba wajen shan wannan abubuwan. Me za ka ce a musulunci, a shari'ance, domin kaucewa shiga haɗarin da ake ciki a yanzu? To za ga yara 'yan mata ma, yaran mata, kamar bikin sallah da sauransu, wai akwai abin da suke kira picnic, za su tafi picnic. To a na wajen picnic ɗin ga abin da yake faruwa da shaye-shaye da sauransu haka. Muna fata cewa malam zai ƙara jawo hankali dangane da yanayin da ƙasa take ciki da kuma al'umma musulmi suke ciki.
Yi magana mai kyau, kuma yana da kyau iyaye su duba irin halayen da ‘ya'yayensu suke ciki. Yana da kyau uba ya tsaya a kan iyalinsa, hakkinsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku wato makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi akan abin da yake wato kiwo. Ya kamata ku tseratar da kanku da kuma iyalinku daga wuta. Ƙiri-ƙiri mutane sun yi sakaci, ‘ya'yayensu sun fi ƙarfinsu. Ɗa ne zai tashi a gaban mahaifinsa ya dinga wasu abubuwa wanda ba su kamata ba, amma uba tun yaron yana ƙarami sai dinga ganin ai wani ci gaba ne, tun da da bai iya zagi ba yanzu ya iya zagi, to ai ya fara iya magana, sai a dinga dariya. Tun da da bai iya wasu abubuwa ba da ba su da kyau, ba za a kwaɓi yaro ba, sai a dinga ganin ai shi ma ya fara zama mutum ai, kuma har a bashi yana yawo da mutane wa'anda ba a san suwaye su ba, ko kuma mutane wa'anda halayyarsu ba ta da kyau. Wannan shi yake jawo taɓarɓarewar halayya. Sannan uba yana da kyau ya dinga zama da yaransa, ya dinga koyar da su abubuwan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu na azkar da kuma halayya mai kyau. Domin shi kansa wannan addini na musulunci addini ne wanda shi nasiha ne addinin, shi nasiha ne kansa addinin. Sannan addinin almu'amala, wato halayya mai kyau, yana ɗaukan ɓangare mai tsoka a cikin wannan addini. Halayya mai kyau, To amma iyaye suna sakaci, uba zai fita tun safe, ba zai dawo gidansa ba sai dare, yaransa sun yi bacci. Bai san da wa da wa suke yawo ba, bai san da me da me suke yi ba. Su dai ya tashi da safe, kafin ma su farka ya tafi. Ran da zai kai su makaranta ya kai su, ko wani ya ɗauko su ko shi ya ɗauko su, ba wani lokaci da zai zauna da su ya tambaye su akan darussa a makarantunsu da kuma yadda suke mu'amala da abokanansu da kuma su wane ne abokanansu. Wannan babban illa ce. Ya kamata lallai nauyi mai girma yana kan iyaye, wanda su ne suke fara ɗora yara akan abin da ya kamata. Idan yaro ya ɗoru akan abin da ya kamata, ko da ya fito cikin gari, to insha Allahu ba zai samu gurɓacewar tarbiyya ba, tunda dama iyayensa sun ɗora shi akan abin da ya dace kuma sun sanar da shi ilimi daidai gwargwado. Sannan wato magana akan kamar wuraren taro da ake cakuduwa da musulmi da wanda ba musulmi ba, tabbas akwai mutanen da suke ganin hakki ne a kawo wa kowa irin abin da yake ci. Wasu za su kawo wa wanda ba musulmi ba giya ko wani nama wanda ba addini bai yarda da shi ba. To wannan ba wai adalci ba ne, suna ganin haka shine adalci, za su kawo musu. To addinansu sun kansu sun haramta waɗannan abubuwan. Ban faɗi haramcin giya a cikin Bible ba, amma akwai haramci, akwai a cikin littafin Karin Magana, shine Proverbs, sura ta 20 aya ta 1. Sannan akwai a cikin littafin Ephesians, shine ake cewa Afisawa, sura ta 5 aya ta 18. Wannan hani ne akan giya, aka ce kada ku bugu da giya. A cikin littafin Karin Magana kuma aka ce wanda ya sha giya zai zama wawa. Aka dai nuna irin ɗabi'un da ɗan giya yake yi. To saboda haka Bible ma ya haramta giya. Saboda haka kakka ɗauka cewar shi Kirista an halatta mar ya sha giya. Akwai a hadisin Anas, Allah ya ƙara yarda da shi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsinuwar Allah ta tabbata a kan mutum 10 wanda suke ta'ammali da giya. A cikinsu akwai mai tace ta, akwai wanda yake ba wa mutane ita, akwai wanda yake siyanta, akwai wanda yake shanta, akwai wanda yake saiwa wani, akwai wanda yake dakonta, akwai wanda yake amfanar kuɗinta. Mutane 10 haka tsinuwar Allah ta tabbata a kai. Saboda haka tanadawa wani irin wannan kayan maye shi kansa yana cikin babban tashin hankali, domin tsinuwan Allah yana kan mai yin irin wannan aiki. Wallahu alam. Na'am. A wannan tambayar an ce menene halaccin yanka dabbar da ta kusa mutuwa? Dabbar da ta kusa mutuwa, in dai ba ta riga ta mutu ba, in aka yanka kuma aka ga jini, to wannan dabba in dai jininta ya kwarara, to ya halatta a ci. Wannan magana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita. Idan jinin dabba ya zuba, to ta halatta a ci insha Allah. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta shine, akwai wani sinadari da ake sha ana cewa wine. To masu sha suna cewa wai ba giya ba ce. To shine nake so san matsayar addini akan abin da ya amsa wannan sunan.
Akwai wani abin sha da ake cewa wine, kuma wasu suna ganin ba giya ba ce. A zahirance akwai shubuha a cikin wine ɗin da giya. Ita kanta giyar ana ce mata wine, kuma ita kanta wani abin sha na inibi ko na wani abu da ake sarrafawa akan kira shi da wine. Amma a jikin wanda ba a sa giya ba suna rubuta non-alcoholic. To ba mu sani ba ko yaudara ce ko dai menene. Ya dai kamata, saboda shubuha ce wannan, kuma wanda ya fada cikin shubuha ya fada cikin halaka. Ya kamata musulmi ya nisanci wannan wine din, domin irin wannan wine din ita ce aka ambace ta a cikin Bible, mutane sun sha, har daga cikin manyan bayan Allah an ce mutum ya sha wannan wine din, kuma babban mutum aka ce ya sha kuma ya yi zina da 'ya'yansa. Wine ɗin kuma aka faɗa. To wannan wace irin wine ce? Saboda haka ba za mu gane wace ce wine ba, wace ce ba wine ba. Kuma akwai waɗanda suka ga wine ɗin, akwai wanda yake faɗa mun ya ga wine ɗin an bashi, Ya ga an rubuta ba giya ba ce, kuma da ya sha dai ya ji wani canji a yanayinsa. Saboda haka ya kamata musulmi dai ya guji wannan wine ɗin, ya samu wani lemo dai da yake ganin babu wani kokwanto a ciki. Wallahu ta'ala alam.
Malam, ina tambaya akan maƙwabci haka wanda in ka ci abinci, yauwa, ya yi abinci kai ma ka yi, amma kasancewar naka ya fi nasa daɗi, sai yake ma ƙorafin ƙanshi da ya ci, ya ci nasa shi ma kai ma ka ci naka. To shine yake tambaya bambancin daɗin da naka ya fi nasa, akwai wani laifi ne a kai wanda ka cinye ba ka ba shi ba ko kuwa?
Wannan ya yi tambaya akan cewar ya yi abinci, maƙwabcinsa ma ya yi abinci, to amma ƙanshin abincin da ya yi ya shiga gidan maƙwabcinsa, maƙwabcinsa ya ji ƙanshin, to amma shi kuma bai ba wa maƙwabcin ba. A zahiri wannan ba daidai ba ne. Idan ka san ya ji ƙanshin, ko da baka san ya ji ƙanshin ba, idan akwai hali yana da kyau ka ba wa maƙwabcinka. Akwai maƙwabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba Yahude ne. Annabi ya umarni a ƙara romo a cikin abin da aka dafa domin a san wa wannan maƙwabcin nasa, ba musulmi ba ne amma aka bashi. Ballantana ɗan uwanka musulmi, wanda ana so musulmi su zama kamar dangi guda, ba a so a samu wani gibi wanda zai kawo wani baraka a cikinsu. Yana da kyau idan dai ka san ka yi abin da har ƙanshinsa ya shiga gurin maƙwabcinka, to yana da kyau ka bashi, ko yaya ne, hakki ne ka bashi. Allah ya sa mu dace.
Allah ta'ala ya mai da malam gida lafiya da shi da 'yan rakiyarsa. Abubuwan da ya karantar da mu, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin amfani da su. Allah sanya mu mun yi saurare mai kyau kuma mu yi amfani da abin da muka saurara. Kuma wannan shine ƙarshen wannan muhabara. Kuma ina amfani da wannan dama ina sanar da 'yan uwa cewa akwai muhabara ta biyu wacce aka sanar, ita kuma ranar Litinin tsakanin magariba zuwa isha'i, mai taken ita kuma tarbiyya, wacce Malam Yusuf Bello komai komai zai gabatar. Allah ta'ala ya ba da ikon halarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.